Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A gurguje na zo mana da sanarwa guda uku. Ta farko ita ce bayani akan kaukabin Zuhal da kuma bayani akan masu bibiyar darasi na Nahawul Wadih wanda mun kusa ƙare juzu'i na biyu. Sannan bayani na uku kuma zan dai zo kan shi insha Allah. Bayani na farko dangane da masu bibiyar darasi na Nahawul Wadih, suna iya su rubuta mini a daidai ina muka tsaya kenan. Wannan zai tabbatar da cewa suna jira kuma sun san ina muke, suna bibiya da kyau da kyau kenan. Sai mu zo mu ɗora lokutan da babu sauran darussa, sai mu yi wannan darussa. Sannan akwai darussa na ramli za su zo su ma insha Allah, ban dakata ban manta da su ba. Sannan bayanin da yake da muhimmanci, wanda shine ma yasa ne wannan bidiyo a taƙaice, shine bayani akan kaukabin Zuhal, wanda a yau Asabar, gobe Ladi kenan, ranar Ladi, ma'ana da dare dai, da dare kowa duk wanda yake da buƙata, in dai babu hadari sosai inda kake, yankin da kake, ka duba sama kusan tsawon daren duka, kaukabin Zuhal zai yi kusa kusa da wannan duniya tamu. Kaukabin Zuhal zai kasance an gan shi da ido ido na zahiri. Zaka kaukabin Zuhal kamar a duk wannan tsawon shekarar ko 'yan shekaru ma, kamar ba zai yi kusa kusa irin na wannan karan ba kenan. Wanda yake son man yuridu an yushahida kaukab Zuhal bi ainil mujarrada kenan, fa alaihi an yantazir alwaqt, ya jira lokaci ya duba ya ga kaukabin Zuhal insha. Sannan bayani na gaba shine akan buruji daga Himlu har zuwa Hutu. Ina so cikin kwanakin nan insha Allah in fara dora mana sifat, sifofi, ta yanda akwai da yawa daga cikin mutane suna yawan tambaya za su yi su san burujin su. Kamar waɗannan sifofi ne, a ce wane ne yani Himlu, wane ne Thauru, Jauza'u, har zuwa ƙarshe. Kowanne a ɗauki sifofin shi, ko da dai 50 ko 40 cikin 100 ne, ko da dai ba duka ba, ta yadda da an yi wannan bayani, mai wannan buruji ya san ɗabi'un shi ne da halayen shi. Saboda zaka ga mutum halayyar shi ta yanzu da yake ba halayyar ta burujin shi na asali ba ne, saboda wasu yanayi ka na rayuwa sun sa bai isa ya fito da wannan asalin halin nashi ba. Amma an faɗi ya san wannan halin, tunda ya san zuciyar shi, ya san wani irin tunani yake da wani irin yanayin abubuwa yake da. Saboda da yawa daga cikin burujai, akwai burujai da komun tsanani ba su iya canja hali, amma akwai munafukan burujai wanda in yanayin talauci ya aure su, suka zo ƙarƙashin wani, suna iya ɓadda kama, su nuna kawai su kwantar wuƙarsu, yani su kwantar kaifinsu. Ran da suka zama wasu kuma, sai kaga sun fito a wani mutum na daban. Akwai burujan da suke da wannan abubuwa. To ina so in kawo mana buruji masu ɗan darussa masu ɗan tsawo-tsawo kaɗan, ta yadda kowa zai fahimci halayyar burji kaza, ta yadda zaka gane kai wane ne, a ina kake. Ya fi sauƙi da kusan kowane lokaci sai mutum yana comment da Allah a hudda mun burji na, ai kaza, ai kaza. Kenan ka bibi wannan darussan zan yi daga 1 har 12 insha Allah, kowa sai ya ga halayyar da ta yi daidai da tashi kenan insha Allah. Nan shine takaitaccen wannan ɗan guntun bidiyo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.